Na tausayawa Malam Dikko Umar Raɗa, gwamnan jihar Katsina. Mai girma gwamna, kayi kuskure, kayi ɓamɓarma, kayi rawar kai, kuma kayi bani kunya. Domin tambayoyi zan maka guda uku. Ina makomar wanda aka yi wa uwar shi fyaɗe? Ina makomar wanda aka kashe wa uwa? Ina makomar wanda aka tilasta ya kwanta da 'yar shi? Ina makomar wanda aka tafi da matar shi daji aka dawo da ita bayan sati 2? Ina makomar wanda aka kwashe wa dabbobin da yake sa garma ya tura su ya kora su yayi noma? To wannan abun baƙin ciki ne, kuma 'yar manuniya ce take nuna ƙarin wanzuwar da nuna isa da tunƙaho da kuma tsokane idon shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. Saboda wannan ya wuce maganar gwamna, ya wuce maganar wani ministan tsaro. Wannan rigima ne suke yi da shugaban ƙasa. Na farko dai, lokaci ya yi da ya kamata al'umma ta ƙara fahimta da cewar magance matsalar tsaro matsala ce da take buƙatar hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Kowa sai ya sa hannu. Na biyu, lallai wannan yana ƙara nuna gazawa da kasawa da kuma ƙin yi na gwamnati, musamman kuma rashin ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan waɗanda ake da tuhumar cewar suna ba da gudunmuwa wajen wanzuwa da faɗaɗa da fantsamar wannan matsala, wacce ya kamata a ce tuni an ciwo bakin zaren ko ma an kawo ƙarshenta.
To in ka ce ba a yi, dakta, mahukuntan nan suna cewa suna iya bakin ƙoƙari fa.
To ai shi bakin ƙoƙari, an ce da kare ana biki a gidansu, ya ce in gani a ƙasa. Ai abubuwa shida talaka yake buƙata ya gani, kuma a matsayina na ƙwararre ta fuskar tsaro, waɗannan abubuwan su ne za su tabbatar da cewar ana kaiwa ga gaci. Na farko, yanzu muka ɗauki abin da ya faru a jihar Katsina. Mataimakin gwamnan Katsina ya ce dukkanin hanyoyin jihar Katsina suna biyuwa. Amma daga ranar da ya faɗi wannan magana zuwa yanzu, mutum nawa aka ɗauka? An shiga Faskari, an shiga Ɗandume, an shiga Matazu, shi kanshi janar a cikin irin waɗannan ranakun aka ɗauke shi. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗa, ya faɗa ya ce dukkanin manoma ko ina za a iya zuwa a yi noma hankali kwance. To yanzu a ina za a je a yi noma? A ina ake yin shi? Yanzu mutumin Matazu, mutumin Musawa, mutumin Kafur, mutumin Funtuwa, mutumin Bakori, mutumin Ɗandume, mutumin Faskari, mutumin Kankara, mutumin Batsari da wasu yankuna na yankin Kurfi da Dutsen Ma da Charanci ya isa ya ce wannan kalmar tana hawa kan layi daidai? Kaga akwai kuskure a ciki. Saboda haka, duba da wannan, in muka kalli irin labarai da rahotanni da suke fitowa, iya ma waɗanda ake iya ji kenan, ko waɗanda da yawa ma ba sa iya jiwa. To wannan abun baƙin ciki ne, kuma 'yar manuniya ce take nuna ƙarin wanzuwar da nuna isa da tunƙaho da kuma tsokane idon shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu. Saboda wannan ya wuce maganar gwamna, ya wuce maganar wani ministan tsaro. Wannan rigima ne suke yi da shugaban ƙasa. Gwamnatin Najeriya idan tana son ta tunkari wannan matsalar biyar haƙƙi, sai ta yi abu uku. Abu na farko, a bi kadin waɗanda suke aikata laifin nan, waɗanda kullum nake faɗa kuma zan maimaita cewar babu wanda gwamnati da jami'an tsaro da ma'aikatan tsaro ba su san waye ba kuma su san inda yake ba. Na biyu, babu wanda yake a ɓoye inda ba za a iya zuwa ba. Na uku, dole ne a takawa abin birki, domin kullum fantsama yake yana fallatsa. Hukumomi sukan ɗauki abubuwan nan da muhimmanci ne idan an kama wani babban soja, an kama wani kwamishina, an kama matar kwamishina, an kama wani wanda yake da ruwa da tsaki, ma'ana farcen susa, sannan tukunna ƙasa take ji, sannan ake ɗauka da muhimmanci. Amma mutanen da suke riƙe a cikin dazuka da waɗanda suka mutu gawawwakinsu suka riɓe aka daina jin labarinsu, Allah ne ya san iyakarsu, domin akwai waɗanda ba a iya samun ma rahoton cewar an ma kai hari a garuruwansu.
Dakta, akwai gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya yi tayin sulhu ga 'yan bindiga, wanda ya shirya za a yi mai gidaje da wato a bashi kuma jari, kamar yadda gwamna ya bayyana a lokacin ƙaddamar da gidaje da aka gina 'yan gudun hijira a Jibiya. Me za ka ce kan wannan tayi na gwamna na sulhu?
Wato na tausayawa Malam Dikko Umar Raɗa, gwamnan jihar Katsina. Mai girma gwamna, kayi kuskure, kayi ɓamɓarma, kayi rawar kai, kuma kayi bani kunya. Domin tambayoyi zan maka guda uku. Ina makomar wanda aka yi wa uwar shi fyaɗe? Ina makomar wanda aka kashe wa uwa? Ina makomar wanda aka tilasta ya kwanta da 'yar shi? Ina makomar wanda aka tafi da matar shi daji aka dawo da ita bayan sati 2?
Ina makomar wanda aka kwashe wa dabbobin da yake sa garma ya tura su ya kora su yayi noma? Ina makomar wanda aka kama ɗan shi ya sayar da gona, ya sayar da gida, ya sai miƙa jarin shi gaba ɗaya, ya miƙa saboda yana son a sako mishi ɗan uwan shi? Shin idan ka bawa shi mai aikata laifi kariya, shi kuma wanda aka yi wa laifi wanda tanaji ka mishi? Na yi tsammani cewar Malam Dikko Umar Radda akwai maganganu da kalamai waɗanda a matsayinka na shugaba bai kamata a ce in ma kana da shirin yin su aiwatar da wani abu, akwai abubuwan da yawan magana ba zai haifa maka da haifawa ƙasar da jihar Katsina ɗa mai ido ba. Wannan kuskure ne, wannan ganganci ne, wannan wauta ne, wannan rawar kai ne, kuma wannan kalami ne da bai kamata a ji shi daga bakin shugabanni ba. Mun sani cewar masu aikata laifukan nan, kullum ina faɗa, wanda suke riƙe da bindigu a hannunsu da masu taimaka musu ta hanyar abinci da mai da babura da sauran makamantansu, 'yan Najeriya ne. Burinmu kuma shine su ma su ajiye makaman nan, a dawo a zo a rungumi juna, a koma a samar da zaman lafiya, ƙasa ya zama akwai adalci. Ai ba abin da ya haifar da wannan abun illa rashin adalci na shugabanni. Shugabanni sun zama azzalumai, sun zama 'yan kama karya, sun zama 'yan share guri zauna, sun zama idan dai dutse bai faɗa kansu bai faɗa kan uban kowa. Dole ne gwamnonin Arewa sai sun daina yaudara, sai sun daina ƙarya, sai sun daina zamba, sai sun daina kinibibi, sai sun daina tsegumi, sai sun daina gulma, sai sun cire siyasa sun ajiye ta a gefe akan al'amuran tsaro. Wannan matsala ce da ake iya shawo kanta cikin ƙasa da kwana 60. Na tabbatar da cewar Najeriya da jami'an tsaron Najeriya da hukumomin tsaron Najeriya da jajirtattun sojoji da sauran jami'an tsaro na SS da makamantansu da na sani, akwai gwaraza waɗanda in an ba su damar da ta kamata za su iya kaiwa ga gaci, kuma za a iya kawo ƙarshen wannan matsalar. Kuma na tabbatar 'yan uwanmu da ke riƙe da makamai a cikin daji su ma suna da sha'awa da ƙauna da burin ganin cewar sun ajiye wannan makamin sun rinƙa yin rayuwa.